Assalamu alaikum. Labaran rana za a saurara daga nan Himma Rediyo mai yaɗa shirye-shirye a kan mita 91.1 a zangon FM, amma da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran za ku cewa mataimakin shugaban ƙasa ya ƙaddamar da shirin samar da wadataccen abinci. Haka zalika za ku cewa ƙungiyar injiniyoyi ta Najeriya ta haɗa gwiwa da ma'aikatar noma da samar da abinci ta tarayya domin ciyar da fannin samar da abinci gaba. Daga ƙetare kuma za ku ji yadda ƙasar Tanzania ta sami riba mai yawa a fannin noma daidai lokacin da Bankin Raya Ƙasashen Afirka ya buƙaci a zuba jari a fannin. Kamar kullum muna nan ɗauke da rahoton hasashen masana yanayi da kuma rahoton kokasan duka dai a cikin labaran na rana. Masu saurare, assalamu alaikum. Abdullahi Sani Doguwa ke tare da ku ta cikin labaran Himma na rana na yau Litinin 4 ga watan Nuwamban shekara ta 2024, wanda ya daidai da 2 ga watan Jumadal Ula na shekara ta 1446 bayan hijira. Daga nan Himma Rediyo mai yaɗa shirye-shirye a kan mita 91.1 a zangon FM. Kanin labaran aka saurara, amma kafin mu kai ga cikakkunsu bari mu fara sauraron rahoton hasashen masana yanayi tare da wakiliyarmu Sumayya Abdullahi.
Hasashen masana yanayi na yau Litinin 4 ga watan Nuwamban shekarar 2024 ya bayyana cewa Kano da misalin ƙarfe 1 na rana za a sami yanayi na sanyi akan ma'aunin Celsius 34, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 13 a duk sa'a guda. Haka zalika da misalin ƙarfe 3 kuwa za a samu washewar sararin samaniya akan ma'aunin Celsius 35, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 11 a duk sa'a ɗaya. Da misalin ƙarfe 6 na yamma kuwa da yardar Allah, makamancin yanayin za a samu akan ma'aunin Celsius 31, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 9 a duk sa'a guda. To a irin wannan yanayin ne kuma masana lafiyar dabbobi ke cewa dabbobi kamar irin su shanu ke son irin wannan yanayi da samun kuzarin da ya kamata ga lafiyar jikinsu. Shanu na jure sanyi kuma suna jin daɗin ƙasa da ma'aunin digiri Celsius 20. Mafi girman kyawun yanayin da shanu ke so ya ta'allaka wuraren da zafi ke raguwa ƙasa da ma'aunin digiri Celsius 0. Tuni dai masana ke ba da shawara ga manoma wajen amfani da sabbin dabarun noman zamani domin gujewa matsalolin sauyin yanayi da kuma ƙarancin ruwan sama. Sumayya Abdullahi a labaran Himma.
To an gaishe da Sumayya Abdullahi ɗauke da rahoton hasashen masana yanayi, yanzu kuma bari mu kai ga labaran gadan-gadan. Sarkin ƙabilar Zarsayawa da ke jihar Bauchi, Isyaku Komo, ya gargaɗi manoma kan haɗarin da ke tattare da sayar da kayan amfanin gona cikin gaggawa. Da yake jawabi a wurin bikin al'adu na shekara-shekara na ƙabilar Zar, wanda aka gudanar a ƙarshen mako a ƙaramar hukumar Tafawa Ɓalewa da ke jihar Bauchi. Komo ya nuna jin daɗin sa kan nasarar da aka samu a kakar bana, inda ya tunatar da manoma kan kula da amfanin gona wajen zama masu hikima da kuma gujewa ƙarancin abinci a nan gaba. Komo ya kuma yi alƙawarin bayar da goyon bayansa ga gwamnatin jihar Bauchi, inda ya bayyana ƙudurinsa na samar da abinci da zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya da kuma tabbatar da kawo ci gaba da ƙaruwar tattalin arziki a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Basaraken gargajiyan ya baiwa gwamnatin jihar Bauchi tabbacin ci gaba da goyon bayan al'ummar wannan yanki, tare da yin kira da a bunƙasa yankin ta fuskar tattalin arzikin manoma da gyara zamantakewa tsakanin manoma da makiyaya. Ya kuma jaddada mahimmancin haɗin kai a tsakanin talakawansa tare da ƙarfafa ƙwarin gwiwa da kuma daƙile duk wata ɓaraka da ke tsakanin al'umma. Ana gudanar da wannan biki ne duk shekara-shekara da nufin yaba ƙoƙari da kuma bajintar magabata da suke a fannin noma. To anan kuma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima Ya ƙaddamar da shirin kula da tsarin samar da abinci kan dabarun yaƙi da matsalar ƙarancin abinci a Najeriya. Kazalika, ƙarancin abinci a Najeriya na ta'azzara sauyin yanayi da rikice-rikice tsakanin manoma da makiyaya da taɓarɓarewar tattalin arziki, lamarin da ya sanya iyalai da dama suka sami ƙarancin kayan abinci na yau da kullum. Da yake jawabi a wurin ƙaddamar da shirin, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya jaddada muhimmancin tsarin wadatuwar abinci mai inganci ga 'yan ƙasa. An kuma tsara shirin ne domin daidaita haɗin gwiwa tsakanin shugabannin jihohi, ma'aikatan tarayya da kuma abokanan hulɗa da nufin tabbatar da wadataccen abinci ga al'umma. Shirye-shiryen wato waɗannan shirye-shirye na da nufin sabunta aikin noma a Najeriya ta hanyar haɗin gwiwa a wato ta hanyar haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da kuma kamfanoni masu zaman kansu. To nan kuma ƙungiyar injiniyoyi ta Najeriya haɗin gwiwa da ma'aikatar noma da samar da abinci, wato ta yi haɗin gwiwa da ma'aikatar noma da samar da abinci domin ciyar da ayyukan samar da abinci gaba a faɗin ƙasar nan. A yayin ziyarar ban girma da ta kai wa ministan noma da samar da abinci Abubakar Kyari, shugaban ƙungiyar ta ƙasa Margaret Ona Oguntala ta jaddada muhimmiyar rawar da samar da abinci ke takawa wajen bunƙasa ci gaba da rage raɗaɗin talauci da kuma inganta rayuwar ɗan adam. Oguntala ta bayyana wajabcin ɗaukar matakai na haƙiƙa da kuma aikin haɗin gwiwa tsakanin ƙungiyar da ma'aikatar domin tunkarar ƙalubalen da 'yan Najeriya ke fuskanta a wannan fanni. Ta kuma jaddada ƙudurinsu na tallafawa shirye-shiryen samar da abinci tare da amincewa da jagorancin ma'aikatar a wannan fanni, inda ta ba da tabbacin cewa za su bayar da cikakken goyon baya ga ƙoƙarin ma'aikatar domin hanzarta aiwatar da waɗannan shirye-shirye don amfanin 'yan ƙasa. Ta yaba da gagarumin ƙoƙarin da ministan ya yi wajen daidaita ma'aikatar tare da sabon tsarin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bijiro da shi da kuma shirin bunƙasa harkokin samar da abinci da kuma bunƙasa fannin noma. To nan kuma cikin rahotonmu na ko ka san na cewa bishiyar ceɗiya na da matuƙar alfanu ga jikin ɗan adam ta fuskar magance tarin cututtuka da suke addabar bil'adama. Wakiliyarmu Sumayya Abdullahi ta yi mana nazari, ga kuma cikakken rahoton.
Shin ko kun san alfanun bishiyar ceɗiya a jikin ɗan adam? Bishiyar ceɗiya na da muhimmin alfanu a jikin mutum ta fuskar magance tarin cututtuka da suka damu jikin bil'adam, musamman ciwon typhoid da malaria, kamar yadda za ku ji daga bakin wani masanin tsirrai da amfaninsu.
Ceɗiya kenan da ake kira durumi, wanda na ce muku yana maganin typhoid. Za ka ɗibi wannan kamar ɓara 7, sai ka wanke shi da ruwa, sai a zuba a tukunya, sai a samu jakkanwa, sai a ɓalla ƴar kaɗan, sai a jefa a tukunya, sai a dafa. Ruwan da za a sa a dafa wannan 7 kar ya wuce kofi 3 ko fiya wata 2 misali. To idan aka dafa aka tace, mutum ko a asibiti yake a kwance, in dai matsala ce ta typhoid, a ɗauko shi a bashi ya sha da safe da daddare ƙaramin kofi. In ya karya ya sha ƙaramin kofi, in ya ci abinci da daddare ya sha ƙaramin kofi. Kowane irin typhoid ne, ko ya lalata hanjin mutum, insha Allahu sai ya rabu da shi.
Ƙarshen rahoton kenan, Sumayya Abdullahi a labaran Himma.
To an gaishe da Sumayya Abdullahi da wannan rahoto, da fatan kuma za a binciki masana domin dai tabbatar da irin alfanun irin waɗannan abubuwa da muke kawo muku a cikin rahotonmu na kuka san. Da kuma nake ƙara shaida muku cewa kuna sauraron labaran rana ne daga nan Himma Rediyo mai yaɗa shirye-shirye a kan mita 91.1 a zangon FM. Kazalika za ku iya sauraron mu a ko'ina kuke a faɗin duniya a shafinmu na intanet www.himmaradiotv.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok, Instagram a Himma Radio TV 91.1 FM Kano domin kallon mu kai tsaye. Sai a dakace mu.
Jama'a saurare, barkanmu da dawowa. Kashi na farko aka saurara na labaran, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗora. A cikin kashi na biyun, wasu mahara sun sace amfanin gona na sama da naira miliyan 20 a ƙauyen Iwaji Ekiti da ke ƙaramar hukumar Efon ta jihar Ekiti. Yanzu haka dai manoma da 'yan kasuwa da ke wannan yanki na cikin damuwa matuƙa, bayan da aka sace ɗimbin abincin da suka noma a gonaki da aka yi ittifaƙin sun kai faɗin kadada sama da 300. Haka zalika sun buƙaci gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin Biodun Oyebanji na jihar da ya kawo musu ɗauki don ceto su daga hannun ɓata gari da suke sa hannu wajen lalata musu da kuma sace musu amfanin gona, musamman yadda suka sace musu nau'in masara da suka noma. Manoman sun yi ƙorafin cewa kasuwancin amfanin gona na cikin mawuyacin hali biyo bayan barazanar da ɓata gari ke yi musu. Sun ce maharar sun yi amfani da babura da sauran ababen hawa zuwa gonaki, inda suke kwashe amfanin gona mai tarin yawa. Manoman yankin suna noma kadada mai yawan gaske a ƙaramar hukumar Efon Alaye, inda suke ajiye kayan amfanin gonansu a rumbunan ajiya, baya ga gudunmawar da suke bayarwa a ƙoƙarin da ake na samar da wadataccen abinci a jihar ta Ekiti da ma ƙasa baki ɗaya. To daga jihar Ekitin kuma, can kuma a jihar Legas, ƙungiyar manoman shinkafa ta Najeriya RIFAN reshen jihar ta Legas ta bayyana cewa ya kamata gwamnatin tarayya ta ƙarfafa gwiwar manoman shinkafa na cikin gida, maimakon bari a rinƙa shigo da shinkafar daga ƙasashen waje. Shugaban ƙungiyar manoman shinkafar RIFAN ta jihar Legas, Mr. Raphael Husna, shine ya bayyana hakan a wata tattaunawa da manema labarai a lokacin da yake mayar da martani kan manufofin gwamnatin tarayya na baya-bayan nan kan bayar da damar shigo da kaya ba tare da haraji ba daga ƙasashen ƙetare har na tsawon kwanaki 150 masu zuwa, a yunƙurin da ake yi na kawo sauyi a fannin farashin samar da abinci. Kazalika Mr. Raphael ya ce manufar ba ta da wani amfani ga manoman ƙasar nan, don haka ya kamata gwamnatin tarayyar ta yi koyi da gwamnatocin ƙasashen da suka ci gaba wajen ƙarfafawa manoman cikin gida gwiwa domin samar da wadataccen abinci maimakon shigo da shi daga ƙasashen ƙetare. To daga ƙasashen ƙetaren kuma, hukumomi a ƙasar Tanzania sun bayyana samun gagarumar nasara a fannin noma, a yayin da shugaban Bankin Raya Ƙasashen Afirka Adesina ya buƙaci a zuba jari a fannin noman a Afirka. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da ƙasar ta samu wadatar abinci da kashi 128 ta hanyar amfani da manyan na'urorin aikin noma na zamani. Shugaban Bankin Raya Ƙasashen Afirka Dr. Akinwumi Adesina da shugaba Samia Suluhu Hassan ta Tanzania sun tattauna matakan da suka dace don ciyar da Afirka gaba a fannin samar da abinci. Tanzania ta bijiro da sabbin hanyoyin wadatar abinci a faɗin Afirka, abin da ke ƙara ƙarfafa fatan ganin an cimma nasarar yaƙi da yunwa da rashin abinci mai gina jiki a nahiyar. Shugabar ta Tanzania Samia Suluhu ta ce ƙasarta ta yi nasara, wato ƙasarta ta yi nisa a fannin samar da abinci, kuma yanzu haka ƙasar tana fitar da rarar kayayyakin da ta noma zuwa ƙasashen maƙwabta. Ta yi wannan jawabi ne a yayin wani babban taron tattaunawa na ƙasa da ƙasa kan samar da abinci a duniya, wanda shugaban ƙungiyar Bankin Raya Ƙasashen Afirka Dr. Akinwumi Adesina ya jagoranta, mai taken tsarin ƙarfafa, wato tsarin ƙarfafawa don ciyar da Afirka gaba. To masu saurare, da haka ne kuma labaran rana na wannan lokaci ya kammala daga nan Himma Rediyo, alfaharin manoma. Amma dai kafin mu sallama, ga wasu daga cikin muhimman kanin labaran da kuka riga kuka ji. A cikin labaran kun cewa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ƙaddamar da shirin samar da wadataccen abinci a Najeriya.
Kazalika kun ji yadda ƙungiyar injiniyoyi ta ƙasa ta haɗa gwiwa da ma'aikatar samar da abinci ta tarayya domin dai samar da ci gaba a fannin samar da abincin. Haka zalika kun ji yadda sarkin ƙabilar Zarsayawa na jihar Bauchi ya gargaɗi manoma kan haɗarin da ke tattare da.